A shirin namu na Muleka Mujallar Tozali a yau za mu je ga wato wa'annan masoyan club ɗin Real Madrid, yayin da za mu kawo muku wato za mu leƙa zuwa ga 'yan wasa biyar mafi tsada da Real Madrid ta siyar a tarihin ƙungiyar. Ko su wane ne? Ku biyo mu domin jin wa'annan mutane har guda biyar wadda suka kasance mafi tsada da Real Madrid ta siyar. A yi sauraro lafiya. Mu leƙa mujallar Tozali. Za mu leƙa zuwa ga 'yan wasa biyar mafi tsada da Real Madrid ta siyar a tarihin ƙungiyar. Idan kun kasance masoyan kallon wasanni, kun kasance kuma masoyan club ɗin Real Madrid, ku biyo mu domin jin 'yan wasa biyar mafi tsada da Real Madrid ta siyar a tarihin ƙungiyar. Idan aka zo batun siye da siyarwa 'yan wasan Real Madrid, babu kamar Real Madrid. Babbar ƙungiyar ta ƙasar Spain suna watsa miliyoyin kuɗi don samun mafi kyawun 'yan wasa a duniya. Amma a cikin 'yan shekarun nan ƙungiyar ta kasance mai siyar da 'yan wasa mafi kyau a maimakon ita da take siyan masu tsada. Yanzu za mu fara da na biyar. Na biyar, Mesut Ozil, wadda aka siyar akan Euro miliyan 50 zuwa Arsenal. Ozil ya ci ƙwallaye 55 a La Liga a kakar wasa uku a Real Madrid. Jose Mourinho ya ɗauki matasa da yawa masu hazaƙa zuwa fitattun 'yan wasa a duniya, kuma Mesut Ozil na ɗaya daga cikinsu. An siyi ɗan wasan a Real Madrid bayan jarumtar da ya yi a gasar cin kofin duniya a shekara ta 2010. Haka zalika, hazaƙarsa ta ƙirƙiri hanyoyin zura ƙwallaye ta taimakawa irin su Cristiano Ronaldo da Gonzalo. Duk da haka, bayan da ya zura ƙwallaye 27 kuma ya taimaka guda 80 a wasanni 159. Ozil ya tafi Arsenal a shekara ta 2013 a kan fam miliyan 50, wadda ya sa ya zama ɗan wasan Jamus mafi tsada a wannan lokacin. Ficewarsa ba ta sami kyakkyawar amsa daga mahukuntar ƙungiyar ba, yayin da Ronaldo har ma ya bayyana yana fushi game da barin Ozil ya tafi daga ƙungiyar, bayan da 'yan wasa biyu suka kasance masu fahimtar juna da zama abin tsoro a lokacin da suke tare. Na huɗu, Raphael Varane. Raphael Varane da aka siyar a Euro miliyan 50 zuwa Manchester United. Raphael Varane ya zama ɗan wasa na baya-bayan nan da ya yi tafiya mai kyau daga Real Madrid zuwa Manchester United bayan ya kammala komawa Old Trafford a farkon wannan watan. Ɗan wasa ɗan ƙasar Faransa ya shiga jerin 'yan wasa da suka buga wa Real Madrid da Manchester United kamar su Cristiano Ronaldo, David Beckham, Ruud van, Michael Owen da sauransu. Raphael Varane ya zo Real Madrid yana da shekaru 18. Ɗan wasan ya kasance ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan baya a duniya, kuma ya kasance ɗan wasa da duk nasarori da Real Madrid ta samu tsawon shekaru 10 baya akwai babbar gudunmawarsa. Duk da haka, Real Madrid ta yi nasarar samun Euro miliyan 50 daga siyar da shi a United. Na uku, Angel Di Maria. Euro miliyan 70 zuwa Manchester United. Ɗan wasan da ya yi fice a duniya a zamanin Jose Mourinho, Angel Di Maria ya zo daga Benfica a shekara ta 2010 a matsayin matashi mai shekaru 22, amma da sauri ya kafa kansa a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Shi ma kamar Ozil, ya zama sananne ne don ƙirƙirar dama da na zira ƙwallaye, yayin da shi ma ya kasance mai barin ƙungiyar bayan nasararta a shekara ta 2014. A ranar 26 ga watan Agusta shekara ta 2014, a ranar da suka sha kashi 4-0 a MK Dons a gasar cin kofin League, Manchester United ta ɗauki shi a mafi tsada a Burtaniya kan fam miliyan 59.7 ga Angel Di Maria na Real Madrid. Amma duk da hakan, an siyar da ɗan wasan na Argentina ga Manchester United mafi tsada musayar 'yan wasa na Birtaniya a bayan gasar cin kofin duniya na wannan shekarar. Yayin da Real Madrid ta sayi sabon 'yan wasa Toni Kroos da James Rodriguez, an soki sayar da shi sosai a matsayin rashin girmamawa ga Di Maria, wadda ya Ba da gudumawar ƙwallaye 36 da taimakawa 85 a wasanni 190 a cikin shekaru 4. Alvaro Morata, kan Euro miliyan 70.3 zuwa Chelsea. Ba kamar yawancin 'yan wasa da ke cikin wannan jerin ba, Alvaro Morata ya kasance mai karatun digiri na Real Madrid, ya ci ƙwallaye 31 da kuma taimakawa 11 daga wasanni 95. Morata ya koma Chelsea a shekara ta 2017 kan kuɗi fam miliyan 70. Na ɗaya shine Cristiano Ronaldo kan Euro miliyan 100 zuwa Juventus. Cristiano Ronaldo ya koma Real Madrid a shekara ta 2009 a matsayin ɗan wasa mafi tsada a tarihi, kafin ya bar babban birnin Spain zuwa Juventus shekaru 9 bayan ficewarsa mafi tsada. Ba dukkan 'yan wasa ba ne ke alfahari da irin wannan tarihin, tabbatar da kansa a matsayin mafi girma abin da suka taɓa yi. Ya zira ƙwallaye 450, ya taimaka 132, ya ci kofuna 15, kuma ya karya tarihin da ba a iya gani a Real Madrid kafin ya nemi sabon kulob a Serie A shekaru 3 da suka gabata. Abin da ya fi bada mamaki shine yadda Real Madrid ta samu Euro miliyan 100 daga siyarwar da ta yi, duk da cewa Portugal ɗin yana da shekaru 33 a lokacin, wadda hakan ya sa canjin shekaru ya zamo mafi tsada ga ɗan wasa ɗan sama da shekaru 30.